Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta. Ye makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma, a rai ba a yin rance a kiyaye a kauce kuma. Sarauta daraja ce ana yi a sake aima, takobin sarauta ce ka samu ana iya barma, a nema ana iya kasara ka wataran kana iya suma. Idan ta ka tsabta ce waninka yana iya farma, a kwashe a saka a kwama jikinka yana daɗa kyarma. Idan ka sani ka ƙaurace sarauta kana kuma nema. Takobin sarauta. Ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta.
Allah ya taya ma. Ranka shi daɗe, an fito.
Bala? Bismillahirrahmanirrahim. Bala,
Ranka shi daɗe.
Ka san abin da ya sa na kira ka?
A'a.
Na yi wani mafarki wanda ya tada min da hankali kuma ya bani tsoro. Duk da ni ba matsoraci ba ne.
Haka ne ranka shi daɗe, ina tsoro ga ingarman zaki.
Wato na yi wani mafarki wani ya tona asirinmu. A cikin wanda muka sa su aikin nan akwai wanda kake ganin zai iya tona sirrinmu?
A yanzu dai daga gare su ban fahimci ko ɗaya daga cikinsu ba. Sai dai za mu iya zurfafa tunani a kai.
A yi nazari, a zurfafa tunani. Idan da wanda kake gani zai iya cin amanar mu ya tona asirinmu, Bala, tun daga yanzu mu ɗauki mataki.
Insha Allah ranka shi Yadda ka ce haka za a
Ba ni da natsuwa. Ba ni da natsuwa ko kaɗan.
Aha.
Takobin sarauta.
Wato ranka daɗe, akwai shawari da nake so na ba da. Akwai wani mai magani a garin Sarki Abbas. Akan ita wannan rashin lafiya na mai martaba ranka daɗe, da Allah zai sa a samu ziyartarsa, da an samu lafiya ranka daɗe. Baya ga haka ranka daɗe, shi wannan shahararren mai magani, ko da tsiya ko da arziki ka je masa ranka daɗe, kowane irin magani ka je masa ranka daɗe, na iya bakin ƙoƙarinsa. Ranka daɗe, inda hali ya kamata samu haɗuwa da shi.
Allah.
Ranka daɗe.
Ka tabbata da wannan magana?
Haka yake ranka daɗe.
Ka tabbata?
Na tabbata ranka daɗe.
To an gama.
Garin wannan aminin nawa yana da nisa. Lallai garin Sarki Aminu yana da nisa.
Gaskiya ne.
Duk gaɓoɓi na sun gaji.
Ai dole. Ban ma taɓa tsammanin za ka iya irin wannan doguwar tafiya a cikin daji ba a kan dawakai haka. Tafiya a dawakai a irin wannan daji. Bello, kun dawo? Ina dawakan kuma?
Eh, mun ɗaure su dab ga gari, sun sha ruwa sun ƙoshi, to sai muka samu inuwa muka ɗaure su.
To alhamdulillah.
Allah ya baka nasara.
Alhamdulillah.
Wato a kewaye na da nake ta yi haka a wannan wuri, a wannan gari. To na haɗu da wani fili, ƙawataccen fili mai inganci, wanda idan ka tambayi amininka Sarki Aminu, in ya mallaka maka wannan fili, to ina tunanin za a iya gina wurin yada zango. Shi ne na ce bari in zo in sanar da mai martaba.
A Bello, insha Allah za mu yi maganar Sarki Aminu. Insha Allah idan an ba da wuri kaga sai mai da shi wurin da idan mun taso za mu ringa yada zango a wurin insha Allah. Wannan shawarar taka mai kyau ce. Ina ganin ai sun sha ruwa dawakai ko? To ina ganin kwanto su za a yi kawai mai martaba, sai mu ci gaba da tafiya kawai tunda ai alhamdulillah an dan huta, tunda an kusa mu karasa insha Allah. Eh, a kwanto su masha Allah. Yawa.
Kai. Wato yau daji ko? Yau daji sai inda mai ya ƙare. Wai kin san me Murjanatu? Wannan karan idan muka shiga daji ba za mu daɗe ba. Amma kin san me? Duk naman da na kawo miki na wannan karan ba zan taɓa kawo miki shi a ɗanyen shi ba. Sai na gasa shi ya soyu ramis sannan in kawo miki abinci.
Godiya nake masoyi. Inna ta ce ka sanar a zo wajen su kawu Iliya a zo a yi maganar auren.
Ni fa ke halin ki kenan. Ke komai sai kin yi zolaya kin ce wani kaza kaza. Ni dan Allah ki bari mu magana da za mu, kin ga dajin nan jira na fa ake, kin ga ba ni kaɗai zan shiga ba.
Na taɓa yi maka zolaya da irin wannan magana?
Kai. Amma na ji daɗin wannan maganar. Ni fa dama irin wannan ranar nake jira. Kuma gashi Allah ya kawo min ta a sauwaƙe. Saboda haka yanzu abin zan gaya miki. Kin ga dai Baba Musa baya nan. Amma yana dawowa zan sanar da shi wannan maganar. Kuma na san na gaya masa, ina gaya mashi a gurguje zai zo ya samu baba domin a yi magana. Kuma na san yana zuwa kawai ɗaura mana aure za a yi.
Ina ka taɓa ganin an yi haka daga zuwa kawai sai ɗaurin aure?
Ah, to ba sai a fara da kanmu ba.
Ka ji ba.
Hamza, ya za ka ji a ranka idan aka wayi gari aka ce an ɗaura mana aure?
Ki san me zan gaya miki? Ai wannan ranar daga ni har ke babu wanda zai iya misalta shi. Saboda ni. Ai farin cikin ma ba zai kusanci ba.
Allah ya cika mana burinmu Hamza, amma dai.
Sai dai me?
In ka dawo zan faɗa ma kawai.
A ki je gaya mun dai yanzu don Allah.
A'a, ka bari in ka dawo dai.
Shikenan. Shiga gida.
Takobin sarauta.
Mama, kin san me yasa nake son zama da ke? Duk lokacin da muka zauna inna sai kin kawo min tarihin annabawa da sahabbai.
Haka ne. Kuma hakan shi ya dace. Ke ma yanzu tunda kin koya, ina so idan Allah ya sa kun yi aure, ke ma sai ki koya ma 'ya'yanki. Kin ga ko ba komai ka mutu, za su maka addu'a. To kuma ba wannan ba. Aurenki da Hamza, inda so samu ne, ba na so ku wuce wata 3.
Inna, ko me yasa kika faɗi haka?
Ba wani abu. Hakan dai kawai nake so, ba na so ya wuce wata 3 ne. Don haka so nake ki je ki same shi ku tattauna. Don a gaggabta yi, ba na so ya fi haka. Kar ya wuce wata 3 nan dai.
To inna, in Allah ya yarda zan gaya mishi. Idan yana da halin yin hakan kafin lokacin sai a yi.
To Allah ya bada iko. Yanzu kin ga, tashi ki share mana ɗaki ki ɗaura mana abinci, kin ji?
To inna.
Madalla, Allah ya albarka.
Waziri.
Allah ya taimake sarki.
Ka ji buƙatan amini na ɗan uwana Sarki Lukman. Kuma babu abin da Sarki Lukman zai nema a cikin wannan ƙasa namu ba mu yi mashi sa.
Haka yake hankali.
Don haka a tafi aje maza a nemo min masu wannan fili. A zo da su a yi ciniki a biya su.
An gama ranka. A gama lafiya ranka.
Waziri yana da himma. Shi yasa ka ga a dukkan al'amuranmu nakan ɗora shi a kai, saboda ba shi da kasala ko suka ce akan dukkan waɗansu al'amura na. Allah ya sanya alheri.
Sarkin Dogari?
Allah ya baka nasara.
Wannan umarni ne na sarki. A samu mutanen da suka san filin nan, kuma filin na wane ne, a tabbatar.
An gama ranka.
Sannan sai a san abin da za a yi. Kada a yi wasa.
An gama.
Yawwa.
An gama.
A tabbatar da filin na wane ne.
An gama.
Yawwa sarkin Dogari.
A huta lafiya.
To madalla.
A huta lafiya.
To madalla.
A huta lafiya. Ya kamata da wa da wa zan ɗiba. Kawai ma dai bari in je in shiri.
Makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma, a rai ba a yin rance a kiyaye a kauce kuma. Sarauta daraja ce ana yi a sake aima, takobin sarauta ce ka samu ana iya barma, a nema ana iya kasara ka wataran kana iya suma. Idan ta ka tsabta ce waninka yana iya farma, a kwashe a saka a kwama, jikinka yana daɗa kyarma. Idan ka sani ka ƙaurace sarauta kana kuma nema.
Masarautar nan naku tana da abubuwan ƙayatarwa.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Dama gurin ka zan je. Allah ya taimake ka. Ai duk saƙo an isar.
An gama komai.
Komi na bi na binciko. Mun gano wannan fili na Ramati.
Ramati, Ramati.
Ramati matan marigayi Malam Suleiman.
To.
Ai guri nata ne.
Haka ne. Ai magana ya ƙare.
To in dai haka ne, a je a zo da ita.
An gama, ranka shi daɗe.
Lallai mai martaba ya nuna ƙaunarsa ƙwarai da gaske akan wannan fili.
Duk abin da ke garin nan, to menene shi? To na mai martaba ne. Dan ma yana sakwa-sakwa. Yanzu ka ko maganan harajin nan, da ba din ina matsawa ba, ai da tuni an bar magana.
Wallahi. Dan jama'an garin nan sun raina sarki. Amma zuwan waziri.
Sarkin dogarai.
Allah ya baka nasara. Allah ya baka nasara. A fito lafiya.
Gyara gaba.
A fito lafiya. A fito lafiya. Ai zama da waziri. Ha, ai sai dai jan wuya. Ai shi waziri ya zafi mu ma mi zafi. In ya daga kafa mu durmushe, ba abin da idame mu, aikin mu ne kawai mu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, sannu. A ina mahaifiyarki take?
Tana ciki. Lafiya dai?
Lafiya lau. To ki gayan mata cewa ana son ganin ta a fada yanzu yanzu.
Takobin sarauta.
Inna, inna.
Na'am. Najatu.
Na'am.
Ya aka yi? Na ji ana ta doka salama, waye ne?
Wani bafaje ne ya zo yana kiran ki, an ce ana son ganin ki a fada yanzu yanzun nan.
Najatu, wani laifi na aikata? Wani abu muka yi da ake nema na fada?
Inna, na san Sarki Aminu adali ne, amma bana tunanin wata matsala ce za ta sa a kira ki. In Allah ya da ma alkhairi ne.
To, nema na a fada? To Allah ya sa. Allah ya taimake ka. Fili na ne. Amma ba na sayarwa ba ne. Shi ne kaɗai abin da mijina ya mutu ya bar ma 'yata.
Kai, ba a musu a fada. Fada ta ga guri kuma tana so. Fada kuma za ta bada abin da ya dace.
Dakata, sarkin fada. Ita za ta faɗi kuɗin filinsu da kanta, kuma ta faɗi abin da ya dace a biya ta. Fada sai ta biya. Ba mu ya kamata mu yanke mata abin da ya kamata mu biya ta ba.
Allah ya baka nasara. Babu abin da zan iya cewa kan wannan abun, sai abin da 'yata ta ce.
A je a zo da yarinya, ta zo gaban mai martaba ta faɗa da kanta. Allah ya baka yawan rai.
Dan uwa, dangane da maganar filin nan, a bashi, domin na ga abin da na fi so fiye da komai a duniya.
To, menene wannan wanda ya fi maka komi a cikin wannan duniya ka gani a cikin ƙasanmu?
Idan ka aminta, ita wannan yarinyar masu maganar fili, gaban maganar filin, aurenta muke so.
To ai shikenan mai martaba, tunda har ka haƙura da maganar filin, to ita mana yarinyar mai sauƙi ne. Yanzu nan zan aike a sa a kira iyayenta su zo nan don mu gama magana. Ka tafi da aurenta in Allah yarda.
Godiya muke.
Jakadiya, a tafi a je a yi man magana da waziri, a ce ina neman sa yanzu.